Shugaba kai ɗaya ne gwanin da Allah ya faɗa, mai gida har abada ba za a sanya kake ba. Shugaba kai ɗaya ne gwanin da Allah ya faɗa, mai gida har abada ba za a sanya kake ba. Wanzuwan masu gida ya makaki na rabu kai na sa alwuturi, kara kara mini hankali ka haskan sadari, ya mujibu da'awati dan salahul bashari, in na zo begen da hakai ta cilla ni gaba. Banda tarin ilimi, zunzurutun ƙaunarsa ce ta canza ra'ayi, banda soyayyar shugabanmu ba na kwaɗayi, ɗaukaka girma ko dukiya masu layi, kai ka shafe mini jinsu jallaban kan garaba. Jin da kai razuku ne, ga buƙata ta gunka amshi ya kalikuna, dan ɗayan taccen nafsu shakira malja'una, ban abin cewa kan madogara sayyiduna, nai ta baitoci kun sadu daban kai haka ba. Kai salati ahadi, gwargwadon adadin samfurin da kai masu kama, sau da taranin ka daɗa wa khairul kurama, arufin layi majinginar mu'ainul uzama, sa salatin ya wuce yawan fahimtar kuraba. Rabbu sa'ar ahad, masu girman nan wanda sansu shine wa'azi, sansanin shirafa inda du suke ba su tuzi, har sahabban Mahamudu masu kyawun lafazi, tabi'ai har mabiya ɗayansu bai karkata ba. Sada manyan sha'ani, Shehu Tijjani ta dole ne a duka makaye, Sidi Jilani tulin da kai na saba a ru'e, me gida na dan Fodi yanzu ma gani sa'e, inda maula ya sharuta ya bazan durkusa ba. Fara neman izini. Assalamu ala Mustapha sukunul akali, assalamu ala Murtada sirabul badali, assalamu ala arwaidu sirril ajali, assalamu ala sahibi shifa'il qurba. Kara kaɗan. Assalamu ala sidi waiwayan masu kula, assalamu ala al'aminu tun babu bala, assalamu ala mai isa agun masu tula, assalamu ala shugaban da shi bai da gaba.
Kai ta babban adabi.
Sallama ta a gare ka sha biyayyar mabiya, sallama ta a gare ka sha nadamar makiya, sallama ta a gare ka daha angon safiya, sallama ta Mahamudu amshi tun ban mutu ba.
Dora baiti na gaba.
Shi kaɗai ne na ji rabbuna ya yi wa lutufi, ko a sunaye baya nasa kyawun harafi, kun ga shi ne kuma ko a ransa baya kasafi, kai ku saurara shi ba za a sanya yake ba.
Mai kake so ka faɗa?
Masu neman asalinsa tuntunin sun makare, masu cewa da kamarsa su kwadu sun bujire, ba ni allura mai tasarrufin ɗauki cire, in faɗawa a kawa nuna mu bai zo duka ba.
Tarjamar mai duka ne.
Arufi ne tun sanda ba sani ba masana, shi ya kai Allah har ƙasan sarako ta ina, sanda ba Adam babu yan Adam ba magana, shugaba ne sarki a barbatun ba haka ba.
Ya ma'aiki yake ne?
Shi halitta ne yayi daban da duk masu jiki, duk buwayen ƙarfinsa bayan shi da haki, sai da tsaba kafin a ware gari da tsaki, tunda dai na gane ba zan ki furta muku ba.
An ka ce yayi daban.
E ma'aikinmu daban yake makamun nujaba, mai sarautar giwa da zakuna mai sa'uba, la ilaha illallahu mai ka samu a gaba, kaga mai kushe gwaninmu zai mace bai da uba.
Ba mu hujjar kamuji.
Tun daren da ya zo shi ya ce da Allah aka bar, ya gure tasbihi a sanda ba ɗauki mayar, mai gidaren da ya zo waɗansu gunki suka yar, sun kace ga hanyar zuwa ta farki na gaba.
Ƙara ja dai mu tafi.
Sidi ne kwal ɗaya mai mayalwacin al'amari, mai alamtar mai nasi ya riga ya ci gari, shi kaɗai ne kuma jarumin da baya Ba a sanya suke ba.
Ya kusancin su da shi?
To a nan Allah zan kira shi Alhamidu ne, in na ɗan buɗa sai ya sake ban Hamidu ne. Ɗauki tafsiri in ka bincika Ahmadu ne, mai wa Allah daidai bai kamar annabi ba.
Shin gwani awwali ne?
Shugaba Fatihu ya riga zuwan alƙalami, tunda sunan Mahamudu ya kira dan fahami. Take nan Allah sai ya nannaɗe mai zulumi, kai da jin sunan ɗaha ba a nan ƙas yake ba.
Mule ka fannin ilimi.
Shi ma'aiki birnin sani yake babu raga, har ya ce sayyiduna Aliyu ƙofa ta shiga, wanda ke musu shi a lahira za a buga, za a kona shi saboda bai riƙe annabi ba.
Ashe kwashi mai duka ne.
To a nan zan huta na bar ku sai kuma gaba, tunda Allah ya so ku ji ni ba zan kasa ba, arzikin Allah ne da baiwa ya ba, sai kuma abuwa da ai ba zai faɗi duka ba.
Kawo fasali.
Rabbuna salli ala ga wanda kai waran nan, sai ya kauni majinginar mu shine kenan. Sa salatin ya game da yan gida nai, sannan ya haɗa har da sahabu masu girma babba.